Nan dai ina bakin ƙofar shiga cibiyar nan ta horas da matasa sana'o'i ta hanyar yanar gizo da gwamnatin tarayya ta samar irinta ta farko a arewacin Najeriya kuma a nan jihar Kano, wadda kwana 2 da suka wuce aka yi mata raga-raga. Duk kayayyakin da gwamnatin tarayya ta tanadar domin ci gaban matasan jihar Kano da arewacin Najeriya a fagen fasahar sadarwa da koyar da sana'o'i ta hanyar yanar gizo an yi kaca-kaca an kwashe su. Ku biyo ni domin mu shiga ku ga yadda yanayin gurin yake a halin yanzu bayan kammala zanga-zanga. Kamar da kuka gani, wannan barna ba ƙaramar barna ba ce. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin hukumar sadarwa ta ƙasa suka samar da wannan guri ba don komai ba don ci gaban matasa a arewacin Najeriya, samar musu da aikin yi. Kusan aƙalla matasa sama da 10,000 ne za su samu aikin yi, walau 'yan Kano walau kuma baƙi maƙwabtan jihar Kano. Wannan cibiya ba ƙaramin ci gaba za ta kawo jihar Kano ba. Daga ciki a taƙaice za ta iya samo da jihar Kano kuɗin shiga sama da naira miliyan 300 a duk wata. To wannan ya nuna cewa ba ƙaramin asara aka yi wajen lalata irin cibiyoyi irin waɗannan ba. Shakka babu, gurare irin waɗannan samun su ba ƙaramin alfanu ba ne ga ƙasa da kuma yankunan da suka samu katarin samun irin waɗannan gurare. To sai dai kash, kamar yadda kuka gani, matasan da suka saje da wannan zanga-zanga sun yi wannan guri kakat. Na'urorin kwamfuta kusan sama da 300 ga baki ɗaya an kwashe su. Babu wata na'ura, hatta soket-soket duka an kwashe su a wannan guri. Wayoyin lantarki, duk wata irin na'ura, hatta na'ura ta samar da wuta ta hanyar rana ita ma an kwashe ta a wannan guri. Babu wani abu na amfani da ya rage da za a iya morar shi a wannan cibiya. To kaga kenan mai gari ya waya. Wannan ya nuna cewar masu zuba jari da za su ke son zuba jari a jihar Kano na cikin halin yanayi. Kuma wannan ba ƙaramin koma baya ne kenan ga harkokin kasuwanci da kuma tattalin arziki a jihar Kano ba. Kun dai gani da idonku yadda wannan guri yake. Yadda tsarin yake shine za a koyar da matasa harkokin kasuwanci ne ta hanyar yanar gizo, kama daga ayyukan da suka shafi networking da kuma abin da ya shafi kasuwanci ta hanyar yanar gizo ta kowane irin yanayi. Kenan kaga wannan ya zama koma baya ga arewacin Najeriya da ma jihar Kano. Abubakar Isa Ɗandago daga Kano, RFI.